أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin mai albarka na Wisal Hausa TV, gidan talabijin wanda yake sadar da zumunci a tsakanin al'umma baki ɗaya, kuma yake yaɗa darussa daban-daban na addinin Musulunci da ma sauran fannoni na rayuwa. Mune muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin nan mai taken tafsirin Alkur'ani da malamansa. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake bayani game da ma'anar tafsirin Alkur'ani mai girma, sanin muhimmancinsa, falalarsa, ƙa'idojinsa, kashe-kashensa, sanin malamansa da littattafan da aka wallafa a wannan wato fage na ilimi. Hakanan kuma sanin abin da ya shafi fannoni na ilimi wanda ya kamata mutum ya kware a cikinsu kafin ya shiga a cikin gulbin ilimin tafsiri. Kamar yadda kuka sani, a yau ma muna tare da wato malaminmu da ya saba kasancewa tare da muwa a cikin wannan shiri mai albarka, Malam Kabir Umar Wasago, wanda malami ne kuma shugaba a makarantar nan ta hadda Alkur'ani mai girma wadda aka fi da suna Ma'ahad Abdullahi bin Mas'ud li Tahfidul Qur'an, wadda ke da mazauni a garin birnin Kebbin, Najeriya. Akarmakalla, mu ne maka barka da zuwa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan 'yan uwa ba su manta ba, a darasin da ya gabata mun wato dasa aya ne a inda malam yake muna bayani game da alakar wato tafsirin Alkur'ani mai girma, ko kuma ce alakar Isra'iliyat da Alkur'ani mai girma, inda malam ya yi baje kolin wato misalai daga cikin Alkur'ani mai girma, ma'ana ya zakulo mana misalai daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma, wanda kuma a kan waɗannan misalai ɗin wato muka tsaya. Wanda a nan nake son wato akar makalla a ƙarƙashin wannan wato maudu'in da muka tsaya a kansa ko nukuta ɗin da muka tsaya a kanta, nake son wato a wa 'yan uwa wani bayani wanda ke da alaƙa da wannan nukuta ɗin. Wato wannan bayanin kuwa shine kasancewar mun fahimci cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Isra'iliyat da kuma abin da ya shafi Alkur'ani mai girma. Shin wannan alaƙar tasa wato Yahudawa da ma Kiristoci, la'akari da cewa suna daga cikin wayanda ake nufi da aka ce ahlul kitab, shin ya sa sun saduda, ma'ana sun kyautata alaƙar su da musulmai, ko kuma ma mu ce sun karɓi musuluncin, ko kuma kaka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda da ikon shi da kaddarawa shi ya sake haɗa mu a wannan gidan talabishin na Wisal Hausa, ba don komai ba sai don ci gaba da tattaunawa a cikin wannan maudu'i na tafsirin Alkur'ani mai girma da malamansa. Kamar yadda dai an ka sani, zaman da ya gabata ba mu gushe ba, har yanzu muna tattaunawa akan abin da ya shafi Isra'iliyancin da ake shigowa da su a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Bayan wa'ancan zama da suka gabata, an tattauna akan wasu daga cikin littafai irin Ibn Jarir Tabari, wato tafsirin Tabari, wanda nan gaba insha Allah za mu ci gaba da sauran tattaunawa akan sauran littafai. A Bayani ya gabata a zaman da ya gabata akan harkar Isra'iliyat. Sannan kuma da ma'anarsu, ƙa'idodin saninsu, abubuwan da ya kamata a nisanta daga cikinsu, malaman da aka fi karɓo ruwayoyi daga gare su, hanyoyin da ake bi domin tantance ingantaccen magana da kuma wadda ke da matsala daga ciki. Duk wannan bayani ya gabata game da wannan. To babu shakka, kamar yadda bayani ya gabata, kalmar Isra'il asalinta kalma ce mai kyau, saboda daga dangantaka ce ta ko kuma suna ne na jika ko kuma kakan su annabawan da suka zo daga wannan gefen. Ma'ana Isra'ila yana nufin Annabi Yaqub. Annabi Yaqub da yarensu shine Abdullahi. Sannan mafi yawancin annabawa sun fito ne daga wannan yankin. To a zaman da ya gabata an tattauna akan wato alaƙa da ke tsakanin littafan su da kuma Alkur'ani mai girma, ta yadda har tafsiri ya samu, aka samu alaƙa ta ainihin shigowar harkar tafsiri a ciki. Babu shakka wa'annan, kamar da ka yi tambaya, wato wannan yabon da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi da kuma shaidar da ya ba su a cikin Alkur'ani mai girma cewa an faɗi a cikin littafansu, kuma littafansu an saukar da su ne daga Allah ɗin, sannan annabawansu dukkan bayanai dai sun gabata. Wannan Allah Subhanahu ya kafa wa'annan dalilai ne da wa'annan hujjoji da kuma wannan nau'in yabo da ya yi musu a wannan lokacin, tunanin wannan ɗin zai sa su miƙa wuya, su dawo su bi addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ƙa'idar shari'a, duk annabi ya zo sabo ko manzo, to dole ne ya kasance wanda ke gabanin shi wato ya zo su ci gaba da aiki tare, ko kuma jama'ar da duk
ya sama ko ya riska.
ya sama Ya riske su, to dole ne ya kasance sun ba da haɗin kai ga ainihin tahiyar da ake ciki. To amma madadin a samu haka ga Bani Isra'il ko kuma mutanen yanzu, Yahudawa da Nasara, madadin a samu haɗin kansu, saboda cikin littafansu an ba da shaida a kan Alkur'ani mai girma da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma addinin Musulunci. To tunda an shaida, an faɗi a cikin littafin ka, ka san da mutum magana, to me kuma daga baya ka zo ka ƙi misali? To don haka wannan bai ba su abun nan, ba su samu miƙa waya ba, bal ma sai suka ƙi aiki da abun. Duk abun da aka ambata a cikin littafansu na siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanai akan Musulunci, sai suna ƙoƙarin ruhe wurin, kuma suna ƙoƙarin daƙile wurin, suna ƙoƙarin ganin cewa dai ya zama babu wannan maganar. Ka san abin da yasa?
Ina so in sani, akan makalla.
Ha, akwai hasada.
Allahu akbar.
Hasada ita ce abin da ya kawo wannan. Saboda mi? Saboda sun riga sun saba da akan aiko annabawa ne daga gare su. Mafi yawancin annabawan da aka aiko da su da manzanni sun fito ne daga gare su. Annabawa da suka zo gefen Larabawa, kamar da malamai suka ambata, mutum huɗu ne kawai: daga Annabi Shu'aib, sai Annabi Salih, sai Annabi Hudu, sai kuma Annabi Rahama Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Wayannan su kaɗai ne suka fito daga ɓangaren Larabawa.
Daga ɓangaren Larabawa. To sauransu duk gefen wa'ancan suke. To don haka a ganin
Hada irin su Annabi Ibrahim da yake kaka ne ga Annabi Muhammad ta hanyar salsala.
Yana da alaƙa, yana da alaƙa ta daga gefen Ismail ne, nan ne aka dan samu harkar larabcin ta fara shiga. Daga wato auratayyar da aka samu tsakanin wato dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma dangin shi Ibrahim din.
Ibrahim, na'am.
Eh, shi yasa ma ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Dhabihaini. Annabi sallallahu ana ambata shi cewa dan dhabihai guda biyu. Adhabihu shine wanda aka yi kuren yankewa. Eh, adhabihu daga dhibhu ne, wato yanka. Ka san a tarihi Annabi sallallahu baban shi Abdullahi kaɗan ya rage a yanke shi. Saboda kakan shi Abdulmuttalib ya riga ya ɗauki alwashin matar shi da ke da ciki, abun da duk aka samu a wannan cikin zai yanka shi ya yi sacrificing da jinin shi ga ainihin gumaka. Da aka haife shi sai ya ga yana son shi. Ya ji gaskiya fi sabilillahi bai iya yankan, bai iya yanke shi
To sai aka yaya?
Abun da ya faru kawai dole sai aka karkata ga abun da ka yiwa. Shine sai aka ce a yi diya. An ba da aka ce a fitar da raƙumi 10. A yi ƙuri'a tsakanin shi da raƙuma. Aka buga ƙuri'a, ƙuri'a ta faɗa ma Abdullahi. Ya ji kai gaskiya bai iya yankan Abdullahi. Aka ba shawara ya ƙara 10 su zan 20. Wataƙila abin ya faɗa ma raƙuma. Ya ƙara suka zan 20.
Ta ƙara faɗa mashi Abdullahi. Ya ce shi gaskiya yankan ɗan nan gare shi ba haka ƙaramin musiba ba ce.
Kuma gashi ya alwashi.
Eh, ya riga ya alwashi kuma.
Na'am.
Aka ce mutum ko yanzu ya ƙara mana, duk da ta faɗa ma raƙuma shi kenan sai ya yanke raƙuma, ya ta ƙara, ya ta ƙara, suka kai raƙumi 100.
Na'am.
Suna kai raƙumi 100 sai ta faɗa ma raƙuma.
Na'am.
Sai ya kwamace mai yanke raƙumi 100 da yanke ɗansa Abdallah.
Da ya yanke ɗansa Abdallah. Na'am.
Ashe akwai wata alaƙa, akwai alamun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai fita ne daga wannan Abdullahi ɗin.
Daga wannan. Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske. Zabihin wannan zabihi na biyu kenan.
Na'am.
Zabihi na farko shine Annabi Isma'il.
Na'am.
Annabi Isma'il ka san a tarihi mahaifin shi Annabi Ibrahim ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah ya bashi umarni ta hanyar mulki da ya yi cewa ya yanke ɗan shi, ya yi layya da shi.
Eh, ƙwarai kuwa. Na'am. Na'am.
To ya zo zai yanke shi gab, yana dai shawartar shi kawai sai ce ya aba tif'al ma tu'mar fatajiduni insha Allah min as-sabirin.
Sabiri. Na'am.
Yace ya mahaifina, aikata abin da duk ka so, abin da duk ka ga ta, abin da duk ka gani, ma tu'mar, abin da duk aka baka umarni da shi, don mafarkin annabawa kamar umarni ne.
Na'am. Na dacewa. Na'am. Na'am.
Don haka ka yi abin da aka ce. Don haka sai ya yi abin da aka ce din, yana shirin yankan shi kawai sai aka samu wa fadainahu bi dhabhin azim.
Na'am. Na'am. Azim. Na'am.
Sai Allah ya kwanshi shi Annabi Isma'il da wani abun rago wanda aka zo da shi, kawai sai aka yanke rago din.
Na'am.
Kaga shi ma da an yanke shi da ainihin silsila din ta yanke.
Na'am. To kenan da mutane sun sha yuƙa kenan.
Da da yawa ba same su ba.
Allahu akbar. Allah mai iko.
To don haka wannan ya sa shi ne dalilin da ya sa abun shigowar wato su gehen su Ismail ta gehen Larabawa.
Ta gehen Laraba. Na'am.
Eh, amma asalan cikin saboda shi daga Palestine yake.
Amma asalan ba Laraba ba ne. Na'am.
Eh, can yankin Isra'il.
Na'am. Sham kenan ta da.
Ka gane shi karkashi Ibrahim ɗin.
Na'am.
Eh, ai ya zama Madinatu Khalil ne.
Na'am.
Eh, sannan don haka kamar yadda na ambata maka bayan su ɗin nan sauran kuma duk daga wayancan suke.
Na'am. Eh, na'am.
To dibin su, sauraren su, tunanin su, Qur'ani ya sauko ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko amma ya zan cikin su.
A cikin Banu Isra'ila.
Kwatsam ɗaya sai ya cikin Larabawa.
Cikin Larabawa.
Ana faɗi musu suka ce kai ina, suka yi inkari, sai ya sa ta shiga ciki.
Sai hasada ta shigo. Na'am.
Eh, alhali kuwa kafin ya bayyana sun kasance suna cewa mutane, su Yahudawa kenan, suna gaya ma wato wasu daga cikin mutane, eh, ai wani annabi na nan zuwa a cikinmu,
Laraba. Na'am. Na'am.
in ya bayyana za mu haɗa kai da shi a taro a yaƙe ku.
Na'am.
Sun yi wannan.
Na'am.
To da annabin ya tashi hitowa sai hito cikin Larabawa.
Sun ci cikin Larabawa.
To sai shikenan sai aka samu matsaloli.
Sai suka ƙibi.
Shi suka kibi eh. Ya rashin abin da Allah ke cewa walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqan lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi.
Na'am. Musaddiqun. Yastaftihuna. Na'am. Kafaru.
Sai Allah ya lace su ce fala Allah al kafirin.
Na'am. Na'am.
Don haka Yahudawa da Nasara sun ki addinin musulunci, sun ki bin abin da aka ce.
Na'am.
Don haka wannan Yahudancin da ne ake yabon shi, misali lokacin da akwai shari'ar da ke kafin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, amma ga yanzu su suka yi kowa ma tsananin adawa da musulmi.
Na'am. Na'am. To.
Allah yana cewa latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu Yahuda wal ladina ashraku.
Lilladhina amanu ashraku. Na'am.
Yace zaka samu wa'anda sun yi kowa adawa ga musulunci su ne Yahudawa.
Na'am.
Sannan cikin Fatiha ma Allah yana cewa ghairil maghdubi alaihim wala dhalin.
Wala dallin.
Da Allah ya cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya.
Na'am.
To cewa da ka yi shiryar da su hanya madaidaiciya ɗin nan, sai Allah ke cewa can gaba siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wa'anda an kai ni'ima gare su.
Na'am.
Annabi sallam ya faɗi cewa wato wa'anda aka yi ma ni'ima ɗin nan ya zo cikin Qur'ani, wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Na'am.
Don haka shine wa'anda Allah ya yi ma ni'ima a gare su din, annabawa da manzanni da bayan Allah na gari da shahidai, su ne wa'anda aka yi ma ni'ima.
Alladhina an'ama Allahu alaihim. Na'am. Na'am.
Sai ce ghairul maghdubi alaihim, banda wa'anda aka yi hushi da su. Al-maghdubi alaihim, Annabi sallam ya fasara su ne Yahudawa.
Na'am.
An yi hushi da su in ji Allah subhanahu wa ta'ala ba dan komi ba saboda sun san gaskiya sun ƙi yin aiki da ita.
Na'am.
Cikin littafansu akwai bayanai gamsashi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma addinin musulunci da Alƙur'ani ma baki ɗaya.
Allahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah ya faɗi mana cikin Qur'ani cewa wa'anda aka ba ilimin littafi, Annabi idan ya zo za ka ga sun san shi fiye da yadda suka san ‘ya'yansu da suka haifa.
Na cikinsu.
Eh, Shi yasa da bawan Allah Abdullahi ibn Salam, wanda tana yawa mu zo tattauna akan tarihin rayuwar shi, don mafi yawa duk cikin su shine yafi kowa musulunci shi yafi ƙarfi, yafi kyawu, sannan aka fi karuwa da shi a ilmance.
Na'am. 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 Na'am.
Don haka Umar bin Khattab yake ce mai cikin Qur'ani Allah yana cewa wa'anda aka ba ilimin littafi za su san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fiye da yadda suke san ɗiyansu. Sai yake tambaye shi, kai yanzu ka san Muhammad fiye da yadda ka san ɗanka?
Na'am.
Ya ce wallahi sanin da na yi wa Muhammad ya yi sanin da na yi wa ɗana.
Allahu akbar.
Kaga wannan ko? Saboda haka irin su ne sun kai adalci.
Na'am.
Amma da yawa daga cikin su ba su yi adalci ba.
Na'am, wannan kenan magana dai take da abin da ka faɗa da cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
Kama Kama ya'rifuna abna'ahum.
Na'am.
Don haka bayan nan Yahudawa sun yi tsaurin kai mai ƙarfi a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan saboda ka ƙara gano wato Isra'iliyancin da ake magana da yabon da Allah subhanahu wataala ya yi musu da alaƙar da ya ambata, su ba su yi amfani da wannan alaƙar ba suka ba da haɗin kai ga addinin musulunci. Bal ma sun ce su ɗiyan Allah ne. Allah ke cewa qalatul yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi. Kada san babu abun da Allah ya irin kace yana da ko?
Kware kuwa.
Babu shirkar da ta himuni a duniya abun da Allah ya kyamata irin kace yana da ɗa ko yana da mata ko yana da abokin tarayya.
Na'am.
To sai suka ce su ne ba.
Su ne ɗiyan Allah da kansu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Subhanallah.
Nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Mu ne ɗiyan Allah kuma mu ne 'yan gaban goshin shi. A ganin su
To ta yaya, karmakallah?
Tsananin son su, yan ana neman yan Allah wai su ne ɗiyan shi. Alhali kuwa ko Annabi sallallahu da Allah ya yi son shi duk cikin halittu.
Na'am.
Allah yana ce mai qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin.
Abidin. Na'am.
Ka ce in har Allah mai rahama na da waladun, yana da wani ɗa, to ni ne farkon bayi. Don haka Allah subhanahu mattakhadha sahibatan wala walada. Bai da mata sannan bai da wani yaro.
Na'am.
Saboda me? Me yasa bai yi su ba?
Anna yakunu lahu walad.
Eh, walam takul lahu sahiba.
Na'am.
Bai yi su ba saboda kaskanci ne, kasawa ce ga dan adam.
Na'am.
Misali mutum dan adam an halicce shi bai iya rayuwa dole sai da wanda zai taimaka mai.
Kware kuwa.
Daga cikin fa'idar ɗaya, in ka tsufa su taimaka ma.
Eh, gaskiya ne.
Ko su kare maka wato matsalolin da ke Da mutuncinka.
Kware kuwa. Na'am, da mutuncinka. Na'am.
Ita kuma mata abokiyar zama ce, abokiyar hira ce, abokiyar jin daɗin rayuwa ce.
Na'am.
To Allah bai da buƙata da wannan. Eh, kai ɗin mutum ya kasa, mai ƙasashe ne, ajizun ne, bai iya rayuwa sai da su.
Na'am.
To idan ka ce ka kara ma Allah wannan, ba kai ba.
Na'am. Kenan shi dan adam a sigarsa da yadda Ubangiji Allah ya tsara rayuwarsa, baya iya rayuwa ya samu jin daɗin ta sai da abokiyar wato zama, wato mace kenan.
Da kuma mataimaka ba.
Da mataimaka.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am. Amma shi Ubangiji Allah rashin su shine kamala a cikin tsarinsa da mulkinsa.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Kwarai da gaske.
Allahu akbar.
Don haka wani wuri kuma suka ce lan tamassana naru illa ayyam ma'dudat. Su wai saboda zaman su ɗayan Allah, saboda ɗayan gaban su, zaman su yan gaban goshi.
Na'am.
Saboda kawai wuta ba za ta shahe su ba. Wai sai wasu yan kwanaki ma'dudat. Kwanakin nan ma'dudat suke cewa wasu yan kirgaggun kwanaki. Wai kuskuren da sun kai iyayensu kuma kakanninsu suka bauta ma dan maraki lokacin da Annabi Musa ya je ya karɓo sako daga Allah.
Na'am.
To sun bauta ma, akwai Musa Samiri ya sa sun bauta ma dan maraki.
Na'am.
To wai wannan lehin shine kawai sun yadda wuta za ta taba su.
Amma shi wannan laifin kaɗai ne wuta za
Shine kawai, eh, kuma ko su ne wai ba wai su ba, suna kakannin su. Su waɗanda suka yi wannan magana a ganin su ba su ba wuta.
Na'am.
Ba su ba wuta.
Kenan suna ganin cewar su ɗayan Allah ne, shi ba laifi ba ne.
A ganin su ba.
Na'am.
Har suke ganin ma su ne suke kan addinin da ya fi kowane addini. Duk wanda ba su ba bai kan addinin da Allah yake so.
To fa.
Har suke cewa Allah yake cewa wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu.
Na'am. Tahtadu.
Eh, wai ku zan, in kana son ka zama mutumin ƙwarai, to ka zan ba Yahude ko ka zan ba Nasari.
Na'am. Na'am.
Shine Allah yake ce musu a wani wuri yake cewa in har haka ne abin da kuka ce, to fatamanna wal mauta.
Na'am. Na'am.
In kun ce ku ne yan gaban goshin Allah, ba ku da matsala a wurin Allah.
Na'am.
A lahira ku yan gaban goshi ne, ba ku da matsala.
Na'am.
To ku ce mutuwa ta zo.
To fa. A kurukan kusu kenan.
Kankarkan kusu.
Na'am.
Sai Allah ce wallan yatamannawnahu abadan. Ba su yadda su ce mutuwa ta zo. Eh, ƙwarai da gaske. Saboda sun san kwabar da sun kai. Ƙarfin hali ɗaya ne wannan.
Wato kenan su sun san cewa abin da suke faɗa ƙarfin hali ne kuma ganganci ne, amma sun san inda gaskiya take.
Sun san inda gaskiya take.
Na'am.
Saboda an riga an musu bayani, masu rabon musulunci cikin su, masu rabon karɓar gaskiya su ne suka karɓe ta.
Kenan wannan zai dace da abin da Allah yake cewa wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum Na'am.
Eh, wastaiqanatha zulman wa uluwan ba. Kwarai da gaske. Kamar Fir'auna ne misali.
Na'am.
Kaga shi ma ya yarda da Annabi Musa ai.
Eh, na'am.
Amma abun nan a zuciya.
Eh,
A fili yayi inkari.
Na'am.
Amma lokacin da aka zo a kama shi sai abu ya so ya bashi mamaki.
Na'am.
Don haka ta'alim ɗin da ke akwai a cikin littafansu ba su ba su haɗin kai ko kuma ba su yi aiki da su ba.
Na'am. Na'am.
Shi yasa aka ce musu al-maghdubi alaihim. Annabi sallam shi ya fasara.
Na'am.
Aka ce al-maghdubi alaihim, sai ya ce al-yahudu ne.
Na'am.
Saboda mi? Saboda sun yi ilimi ba su yi aiki da shi ba.
Na'am.
Har Allah ya faɗi daga cikin abin da ya ƙarfafa wannan ma'ana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayoyin Qur'ani.
Na'am. Na'am.
Allah ke cewa qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah.
Allah. Na'am.
Yace man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil.
Na'am. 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 Na'am.
Yace in kana so a baka labari da waɗanda suka fi waɗannan zama matsala, su ne waɗanda Allah ya la'anta, su ne waɗanda Allah ya la'anta kuma ya hushi da su kuma ya mai da wasu daga cikinsu alqirada, birai, wal khanazir, da kuma wato abun nan alkhanzir, Eh, to su ne Yahudawa.
Na'am. Na'am. alade, na'am. Na'am.
Sannan ad-dallin, annabi fasara da Nasara. Kaga an yi hushi da su kenan.
Na'am.
Wayan ga batattu sun ki aiki da ilimin su, abun nan an yi hushi da su sun ki aiki da ilimi.
Na'am.
Wayan nan kuma batattu dan ba su ko da ilimin.
Na'am.
Eh, ba su
Sun yi aiki akan jahilci.
Sun yi aiki akan jahilci.
Na'am.
Wayancan kuma ilimi amma kuma sai zan ba yi amfani da shi ba ga irin yadda wato ya kamata.
akwai shi, Na'am.
Eh, sannan sun yi amfani da wannan ilimin da ke gare su.
Na'am.
Wannan ilimin da ke gare su na littafan sama wurin kawo cikas ga addinin musulunci.
To ba.
Ta yaya? Misali, suna kiran kafirai ko kuma wasu daga cikin waɗanda ba su musulunta ba, ko kuma musuluncin nasu na da ɗan rauni, Ba su tsunduma sosai 100% ba, wato munafukai kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai su ce musu in kuna son ku gano mutumin nan ya san abin da ke, ku tambaye shi kaza, ku tambaye shi kaza.
Na'am.
Ka fahimta ko?
Na'am. Wato don duk a kula Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda a kula Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Eh, sai su ce mai menene kaza, menene kaza, menene kaza, menene kaza. In ya bada ansa to annabi ne. In ko ya kasa bada ansa to ku tabbata ba annabi bane.
Ba annabi bane.
Duk tambayar da suka yi sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su ansa.
Na'am.
Yanzu misali kamar tafiyar da ya yi abun nan Isra'i da Mi'raji.
Na'am.
Kasan rana guda ce.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya saukar da hukuncin shi.
Na'am.
Ya hau na ƙarshe daga nan Makka ta ɗaga da shi sai birnin Kudus da ke can ƙasar Filistin.
Na'am.
Daga can kuma aka yi mi'raji da shi. Da ya dawo, yana dawowa sai ya bayyana ma mutane cewa yau an yi tafiya da shi. An je birnin Kudus da shi, sannan kuma an je an yi mi'raji da shi, an je har sama, har can Sidratul Muntaha, har an je wurin Allah subhanahu, har ya farlanto mai ma wasu hukunce hukunce.
Na'am.
Kafirai sun kace ka je ƙarya, ka ji maganar banza. Ai wannan maganar banza ce. In ba maganar banza da ƙarya ba, yaushe ne mutum ma tare da shi jiya je ma tare da shi wai, amma ka je wai ya je birnin Kudus kuma wai har ya je sama.
To fa.
Aka ce je a tambayi Abubakar Siddiq. Aka tambaye shi, aka gaya mai abin da sahibin shi ya ce. Ya ce a ƙwarai da gaske. Ya ce wallahi indai Muhammad ne, abin da ya fi haka ma, in dai ya faɗi abin da ya fi haka don na yadda.
Allahu akbar.
Kwarai da gaske. Don haka sai suka ce su Yahudawa suka ce in har ya ce muku da gaske ya je can, saboda ka gano cewa ilimin su bai amfane su ba, sun ma yi amfani da shi wurin ƙara bacewa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Suka faɗi wasu abubuwa, ku tambaye shi menene kaza, a halin yanzu me ake yi a can ɗin, a halin duk abun da suka tambaye shi ya ba su amsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce Annabi sallam Allah bai kunyatar da shi, aka sa mala'ika Jibril ya nuno mai abin kai tsaye ta hanyar kamar a ce kana kallon TV haka, ko kana kallon majigi ko abin da ya kama.
Na'am. Na'am.
Duk tambayar da sun kai sai ya ba su ansa, duk tambayar da suka kai sai ya ba su ansa ƙwarai da gaske.
Aikin Allah kenan. Na'am.
To don haka haka an kai.
Na'am.
Suka ce mai to akwai tambaya guda, ku je ku tambaye shi game da ruh, rayuwar mutum, rayuwa ko ta mutum ko ta mace ce ma dai.
Na'am.
In kuka je ya ba ku ansa tiriyan tiriyan akan rayuwa, to ku tabbatar da cewa wato Ba annabi bane.
Ba annabi bane. Na'am.
Don haka suka tambaye shi, ce bai sani ba, bai sani ba. Allah da ya san wannan.
Na'am.
Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa yas'alunaka anir ruh.
Na'am.
Suna tambaya ka game da Ruh.
Ruh. Na'am.
Sai Allah ya ce ka ce musu qulir ruhu min amri rabbi.
Na'am.
Ka ce musu ruh al'amari ne na ubangiji na. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
Na'am.
Eh, ba a ba ku ilimin wannan ba sai kaɗan daga ciki.
Na'am. Na'am.
Don haka Allah shi kawai yake banta da ilimin wannan.
Na'am.
Kaga wannan ya nuna maka me?
Ya nuna maka cewa alaƙar ko kuma ilimin da suka sani, Isra'iliyancinsu ko kuma bayanansu da ke cikin Attaura da Injila da sauran abubuwa, ba su yi amfani da su ba ta hanyar miƙa wuya Da ya dace su miƙa wuya a tafi da su a addinin Musulunci.
da ya dace. Na'am. Na'am.
Wannan ba su samu wasu cin nasarar wannan ba.
Na'am.
Don haka muna iya ce musu misali, ilimin da an kai bai yi amfani ba a wannan gefe.
Na'am.
Allah Ubangiji ya azurta mu da ilimi wanda yake
mai amfani. Amin. Akramakallah. To akramakallah, cikin tattaunawar da mun kai game da wa'annan bayan Allah, ka ambata cewa Ubangiji Allah ya kira su da al-maghdubu alaihim.
Na'am.
Sannan Kiristoci kuma an kira su da ad-dallin, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Fatiha, kamar da ka ambata.
Na'am. Na'am.
To za mu iya cewa duk wani wanda ya siffanta da wa'annan siffofi na ƙin aiki da abin da Ubangiji Allah ya sanar da shi na ilimi, ko kuma yin aiki akan jahilci, shi ma za mu yi kiransa wa'annan siffofin?
Waya ce al-maghdubi alaihim wala Dama abun da shari'a take, Qur'ani ka'ida shi a koda yaushe abun da ake cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi Sabab.
Eh, na'am. khususis sabab. Na'am.
Wato abun da ake la'akari da shi shine lafazi ya shahi kowa, ba wai ya takaita ga dalilin saukar shi ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka da aka fasara da wannan yana baka ma'anar hakanan duk wanda lalabiya ta kwashe shi, shi dan ya shiga gaba, aka waye gari yana da karamcin aiki da abin da Allah ya bashi.
Na'am. Na'am.
Allah Ubangiji ya tsare mu daga wannan.
Amin.
Ya arhamar rahimin, Allah ka tsare mu daga wannan.
Amin. Akramakallah.
Allah ka tsare mu daga wannan.
Amin.
Allah ka amfanar da mu da ilimin mu.
Amin. Amin.
Allah ka amfanar da malaman mu da ilimin su.
Amin. Akramakallah.
Allah ya ƙara albarka.
Amin. Amin.
Saboda haka suna shiga ciki.
Na'am.
Wanda ya sani bai yi aiki ba yana ya shiga ciki.
Na'am.
Wanda kuma ya aiki da jahilci shi ma yana shiga cikin wayannan sifofi na ainihin Nasara.
Na'am.
Allah Ubangiji ya tsare mu.
Bisa ga ka'idar da ka ambata Na al'ibratu bi umumin lafz la bi khususis sabab.
Bisa ga ka'idar da na ambata. Al'ibratu bi la bi As-sabab.
Na'am.
Wannan shi.
To akramakallah, muna godiya matuƙa, kuma a nan za mu wato dasa aya, la'akari da cewa abokin tafiyar namu wato ya yi muna halin nasa. Muna da gaskiya abubuwa sosai waɗanda muke so a ƙare muna bayani game da su, waɗanda suka shafi wato Isra'iliyat ɗin, amma la'akari da shi lokacin kamar na ambata, za mu jinkirta su har zuwa wata halka wato ta daban, ko kuma mu ce ta gaba. Kamar yadda ka ambata a cikin bayaninka, ka faɗa mana cewa kana son ka ɗan gutsura mana wato tarihin Abdullahi bin Salam, wanda yana ɗaya daga cikin ahalul kitabi, ko kuma mu ce Bayahudi ne a wancan lokacin. Daga baya kuma Ubangiji Allah ya azurta shi da karɓan musulunci, kuma Allah ya kyautata musuluncinsa. To muna son mu samu wani lokaci na daban inda wato za a yi muna cikakken bayani, ko kuma a gutsuro mana wani abu da ya shafi tarihin rayuwarsa da irin abin da Ubangiji Allah ya masa na baiwa da hikimomi da sauran abubuwan da dai suke da alaƙa da tarihin nasa, kafin wato mu kammala tattaunawa game da wannan maudu'i na al-Isra'iliyat. So saboda haka insha Allahu za mu dakata a haka. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma, abokin tafiyar mu ya yi muna halin nasa, saboda haka za mu dasa aya a nan, sai idan Ubangiji Allah ya kai mu darasi na gaba. Insha Allahu malam zai ci gaba da wato ba mu lokacinsa a irin wannan lokaci mu tattauna masail waɗanda suka shafi ilimin tafsirin Alkur'ani mai girma da ma malamansa. Akaramakallah, abinda ka faɗa muna, muna godiya, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma ya ƙara ilimi mai albarka kuma mai amfani, sannan kuma ya sanya shi a cikin mizani na hasana naka. Sannan mu ma Ubangiji Allah ya amfanar da mu cikin abin da wato muka koya muka kuma saurare shi daga gare ka, kuma ya shafe duk wani kuskure a cikin zukatanmu, ya kuma ba mu ikon yin aiki da abin da muka ci. Saboda haka a madadin akarmakalla Malam Kabir Umar Wasagu, wanda ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka, sai gidan talabijin na Wisal Hausa TV waɗanda suka tsara suka kawo muku, kuma ba su gushe ba suna ta ƙoƙari wurin yada wato darussa daban-daban na addinin Musulunci. Ni da na gabatar, Aliyu Muhammad Kanya, nake cewa sai idan Ubangiji Allah ya haɗa mu darasi na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.
أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.